Sirrina, sirrina ne.
Kika ce kina son ki yi magana. Ina jin ki.
Abba, wata alfarma nake nema.
Wace alfarma kenan?
Dan Allah ina so a yanke maganar aure na tsakanina da Mudi. Saboda yanzu haka na samu wanda nake so kuma zai tura iyayensa.
Ke! Ni fa ba ƙaramin mutum ba ne. Ina son ki sani cewa kafin in yanke wannan hukuncin tunda na baki dama, kika ki. To bara ki ji. Aurenki da Mudi ba fashi za a yi ta.
Sirrina.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ya zan yi da rayuwata ne? Kuma gashi ni ba zan bar gidan iyayena ba. Saboda na ji labarin abin da ya faru da Deji. Ba zan so ya faru da ni ba. To ya zan yi ne? Na shiga uku.
Sirrina bai kamata a ce ya fito fili ba, maganar zuciya ban aminta ta bayyana fili ba. Kun mini zafi wanda raina bai so min hakan ba. Ku mini uzuri tun da na ya zamto sirrina.
Dama Rukayya ba ta yi wanke nan ba ta shige ɗaki ta kwanta? Rukayya! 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 Rukayya!
Na'am Umma.
Haba Rukayya. Lafiya baki mu wanke baki amma kika da ɗaki na ta rusa uban kuka kamar da aka aiko mata da mutuwa?
To Umma, me bambanci na da wanda aka yi mawa mutuwa?
To.
Umma, ni da Abban ina ta faɗa mai cewa zai turo, zai turo da gaske, amma ya ƙi yadda.
Rukayya, da gaske kike zai turo ko kina yi ne dai kawai dan abban ki ya ƙyale ki?
Umma, wallahi da gaske nake yi zai turo.
Shikenan, bari in samu babanki mu yi magana. Kar ki zo ki bani kunya.
Wallahi Umma da
Kar ki zo ki bani kunya Rukayya. Kai amma babanki magana ki zo wannan bawan Allah bai turo ki. Ki bani kunya.
Wallahi Umma a'a.
Shikenan, tashi ki mu wanke.
Umma ba ni da lafiya.
Haba Rukayya. In dan magana da mahaifinki ya faɗa miki shine kika kwanta rashin lafiya?
Wallahi Umma zuciya ta har zafi take, ni tsoro nake ma kan na je na mutu.
Za ki mutu ban Allah ya kin ji Rukayya.
To.
Sannu ko? Bari in je in ƙara sauƙi wanki kin ji? Bari in je ni in yi da kaina kin ji?
Umma ki ƙara faɗa mai da gaske nake yi.
Shikenan kar ki damu.
Sirrina ne, sirrina, sirrina ne. Matsayin da kuka bani ban raina muku ba.
Kuma gashi ko ruwa ba ki ɗebo ba. Yanzu ruwa ma ni zan je ɗebowa.
Yau ainihin rayuwar da kame da wannan sabon gida da kuma da ai. Kasa ma duk duniyar da ba mai bala'in kaunata iri na billahi ne. Kai. Yaro, ya kai?
An ce bata da lafiya.
Ba ta lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ya Allah ya. Nan ba shi sama sama ko kasa kasa?
Sama sama ne.
Sama sama? Sama sama. Inna lillahi. Kenan. Ya Allah na. Shi kan je ka yaro. Allah ma albarka. Kai kai kai. Ah, Allah na. Ya suwiti na babu lafiya. Ya amarya ta ba lafiya. Subhanallah ta ki tashi. Yawa.
Ku kuka haife ni, kulawa kuka ba ni. Sirrina.
Eh, da Allah ko ba a samu gado ba, ko katifa kaɗai aka samu. Eh, da Allah. Kujeran ko guda ɗaya aka samu, ba matsala.
A ni ban damu ba, ko ciki ɗaya ya samu wanda je can ya fi mun. Hankali na zai fi kwanciya. To da Allah ina sauraron kiranka. Na gode.
Ne, sirrina ne. Na ji na gani ku nake gani a lokacin da babu kowa. Sirrina, sirrina.
Lafiya na zo kin zo kin zauna ke baki sallama ba kuma sai fushi yake kamar kin fusata.
Haba malam, ta yaya ba za ka gani haka ba? Ka fi san yarinya ita kaɗai Allah ya bamu, kuma ita ɗin ma so kake sai mun rasa ta.
Me ya faru?
In ka fara ka faɗa mata magana, wallahi tana kuka.
Tana cikin? Je mu duba jikin nata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Rukayya. Sannu Rukayya.
Sannu.
Ya jiki?
Kuma na ji sauƙi.
Ke, saurayin naki ya shirya?
Wallahi baba da gaske nake ya shirya.
Ki ce mai turo magabatan shi cikin gaggawa.
Sirrina ne. Lamarin duniya da mai rai aka yi nai na gani. Da akwai wanda zuciya shi kaɗai ne take gani. Ɓoyayyen lamari ajiyayye wanda ni
Hello Kemi. Bestie na ne. Gaskiya abin da muka shirya yayi sosai sosai. Kawai ka turo gidanmu.
Haba malam, wani irin tuƙi kake haka?
Yaro, ya haƙuri. Ba laifi na ba ne, mata ta ce ba ta lafiya. Ka ji ko? Ya haƙuri, ka ji ko?
Wannan anya lafiyar su ɗaya kuwa? Allah ya kyauta.
Hai. Ina tunanin tashi ya kamata na yi in je wancan majalisar. Yau majalisar nan ɗin ba yarinya ta zo ta wuce. Ko ba tashi islamiyya ba ne. Ah. Ke, ke, ke. Lafiya?
Mama na ne ta aike ni na ce mata kuɗi, kuma idan na je gida mama na ta ce min duka.
Maman ki za ta doke ki? Maman naki ba ta iya kashe ki ba? Okay. Wato yanzu gari an gano cewa na yi kuɗi. Shine nan yanzu wato kun yo kai na abin nan. Bari ma lissafa kuɗi dan wannan duduban da yake ko baki ko kin zara wani abu a ciki. Irin wannan yaran yanzu zai ga suna nema su cuci mutum. Me yake kallo?
Na ga kuɗi na.
Kin ga kuɗin ki a ina?
Ga kuɗi na nan.
Wannan?
Eh.
Nawa ne wannan?
Eh.
Ah, irin yaran nan fa sai su ma shari. In ga dubu dan ke ka ci kaɗan. Bari ma tashin ba wajen kada ki ce ya wuce haka.
Masoyina, magana fa nake maka, amma ka yi banza da ni.
Wai ke dole ne sai na miki magana?
Ga zuciyata dole ne. Abin ne yasa baka so na ne? Ina maka magana kana wulaƙanta ni.
Ki adana kalamanki. Wataƙila za su miki amfani ga wani saurayin, amma ba ni ba.
Wanda ni ban fahimta ba, kun sani cikin nazari na ba da makulli.
Hello Muktar. Ka zo ne? To ga nan zuwa.
Waya kike? Da alamun wani bako za ki sake yi.
Eh kuma.
Wannan na nawa kenan? Shi ma fa in ya san halin da kike ciki, shi ma guduwar zai yi.
Sirrina ne, sirrina.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Rabon da in siyo ma naman kare.
Naman me?
Naman da na siyo ma a gurin Ya'u Bakwai.
Tsaya man, naman kare? Aha. Yanzu naman kare nake ci?
To har naman masa ka ci wurin ga. Ka ci na kusu. Har da na kwaɗo ko?
Har da na kwaɗo. Ba irin naman da Da muka yawo a daji.
Babu irin naman da baka ci ba.
Kuci na yi. A zan je Indiya ne, ba zan ɓadda kama ba.
Za ka je can Indiya, mata biyu ma za ka aura.
Kaga yaka aure Firiyanka da Ashwariya. Mun ga abin da kai.
Eh wallahi mun ga komai.
Ni na ga ATM a tare da kai.
Baro baro wallahi.
Saboda haka dan Allah ya aji ka gan mu nan da ka gan mu faqara'ul ladzina amanu ne.
Run.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha.
Kar ki sake ki faɗa a gida, Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga yakka Aisha da wancan wofitaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Kwarai kuwa.
Allah ku koma. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji gagara gasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar raƙashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, baran tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya. Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki? Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke ba.
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Mun bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda ku gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki maganar iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.
Me yasa kake so ka wahalar da zuciyata? Me yasa kake son ka ruɗa ni da wasiƙunka?
Saƙon da nake tura miki dan aike ne. Ina yin haka ba wai don wahalar da zuciyanki ba ne.
Zuciya babban ma'adana ce da ta mallaki sirrika masu daraja da suke harhaɗa kansu domin samar da farin ciki a duniya.
Allah dai ya sa iyakan nan karatun ta su tsaya, don ban cika haddace kalamai masu kama da tatsuniya ba.
Kina da wulakanci, kina da jiji da kai, kina da girman kai. Yanzu dan Allah mai matashin can ya muke kika mare shi.
Wasiƙata.